Da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja da kuma MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Wanda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaluko muku manyan mutane wanda sunansu ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da CEO Hassan Zayyanu Gold and inda za mu ji daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani da kuma hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa.
Masha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci, ya nuna mana wannan rana ta Alhamis. Allah ya samu dace da abin da ke ciki. Daga farko dai sunana Zayanu Hassan Giga ne. Ni haifaffen Giga ne, Gwadabawa Local Government, Sokoto State, Nigeria. Sannan na biyu, sunan kamfaninmu Hassan Zanu Gold Trade, inda muke hada-hada ta zinari da azurfa da diamond da kuma canjin currency na ƙasar waje. Duk wani kuɗaɗe waɗanda suka shafi dollars, euro, pounds da duk wani kuɗi na ƙasar waje, insha Allah ta'ala suka zo nan muna canza su. Abu na biyu kuma wanda ya shafi zinari da azurfa, ita muna yin ta insha Allah ta'ala, wadda muke yin ta a kullum, a koda yaushe. Da a nan wurin kamfani ne wanda ake sayan kaya ga hannun diloli da kuma ɗaiɗaikun mutane. Sannan kuma maganar tambayar da kai min na cewa kana son ka ji yanda muka kafa wannan wuri da kuma yanda muke fuskanta matsaloli na rayuwa da nasara a rayuwarmu. Insha Allahu ta'ala a gurguje zan ɗaya maka bayani akan yadda wannan wuri har ya kafu. A farko dai ba kai tsaye muka kafa wannan wuri ba, mun fara nema ne na yawace-yawace na wannan gari, saƙo da lungu, sai da muka san gari na hanyar talla a kai, sannan muka fara shigowa nan area da ake kira 92 Hospital Road by Mosque a Abia State. To a nan ne ana nan muna ta gwagwarmaya da jama'a da 'yan uwa, muna ƙasa muna neman na kanmu, har Allah ya ƙaddari muka samu contact da wasu mutane waɗanda suke suma suna irin wannan harkar tamu. To a nan ne kuma abubuwa suka caccanza daga inda an ka fito, matsayi ya fara fita daga inda aka san shi zuwa wani, aka fara samun nasarori a rayuwa, har muka yi tunani cewa ya kamata a ce an buɗe wani ofis kaɗan domin a ga menene mutane za su ce a kai. Muka buɗe ofis ƙarami a can ƙasa, muka ga eh lallai ana samun jama'a ta ɓarayin business da mu'amala da jama'a, kuma har aka zo aka samu wannan babban kamfani wanda Allah ya sami albarka har ya kai a yanzu ana mu'amala da mutane tsakani da Allah ba tare da yaudara ba. Wanda ita wannan harkar rayuwa, duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakani da Allah. Kar ka nuna son zuciya da son rai a cikin harkar business. To idan kana kwatantawa sai ka ga mutane suna shigowa, sai ka ga Allah kuma ya albarkaci business ɗinka. Gaskiya matsaloli kan mun fuskance su da dama, amma alhamdulillah Allah duk abin da ya zo sai ka ga Ubangiji ya yi sauƙi a kai. Saboda tun farko da zuciya guda ake aikin, kuma akwai kyakkyawan niyya zuwa ga kyautata ma al'umma, kuma babu wani abu a rayuwarmu wanda muke da shi wanda ba mai kyau ba gaskiya, insha Allahu ta'ala. Sannan na biyu da ka yi tambaya akan business tsakanin kudu da kuma arewa. Eh gaskiya shi kowane irin business shina da kyau ka tabbata shin wani location za ka yi shi. Akwai business ɗin da arewa ya fi tafiya, akwai kuma wani wanda anan ya fi tafiya. Yanzu nan ka ga akwai importer importer da yawa waɗanda suke buƙatar harkar canji fiye da arewa, waɗanda arewa bamu da su. Wanda 'yan arewacinmu ba su cika irin wannan business ba na su je China, Dubai, ƙasashen waje domin su siyo kaya su shigo da su nan. Sai ana samu amma ba da yawa ba. Amma nan ga Abia State ko kuma in ce South East sun fi yawan importers masu zuwa ƙasar waje su siyo kaya, kuma su waɗannan importers ɗin suna tafiya ƙasar waje ne da dollars ko euro ko pounds. To don haka muna Muna samun diloli ko kuma importer masu sayan irin waɗannan kaya a hannunmu fiye da arewa gaskiya. Ka gane ko? Sannan kuma harkar zinari da ka yi magana, ya da kayan da arewa. Arewa gaskiya mata kawai suke sa zinari. Nan ga kuma mazansu sun fi sa zinari. To shi ne haka ganin nan ga idan ka so zinari ka zo za ka sayar ita kai tsaye, maza da maza za su yi tururuga su zo su saya fiye da arewa. Arewa mata kawai, kuma matan ma sai wasu 'yan siyasa da masu kuɗi suke harkan fiye da nan ga. Nan kuma mata da maza, duk wanda ya tashi zai investment akan zinari. To shi ne babban bambanci tsakanin nan da arewa gaskiya. Alhamdulillah, Allah mun gode sosai.
Ranka ya daɗe, ko akalla adadin matasa na mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Ok, to wannan kamfani gaskiya akalla muna da waɗanda suke aiki a wannan kamfani mutum 12 waɗanda suke aiki a wannan wuri, wanda ba nan ɗaya ne ba, muna da branch branch kamar Calabar a nan, muna da branch a kuma Ebonyi State, akwai wani branch kuma da muke da shi a Akwa Ibom, banda wasu 'yan ƙananan branch da muke da su ƙasa.
Mu dawo maganar gwal, wani irin nau'in gwal kuka fi kawowa?
Ok, to a nan gaskiya da wannan yanki da ake kira South East, su gaskiya sun ta'allaka ne suna son gold ɗin da ake kira 18 karat. 18 karat kuma shine ake kira 750. To shi wannan 18 karat ɗin gaskiya sun fi son shi fiye da wanda ake amfani da shi arewa. Mafi akasari arewa ana amfani da 20, 21 karat, 22 karat, 24 karat. Waɗanda su nan idan ka kawo shi nan ga abin zai zama bako a wurinsu saboda ya yi kala sosai kuma ba shi suka sani ba a can azal. Shi ne bambancin.
Ta fannin kasuwanci, shin ko akwai season da kuka fi kasuwanci?
Eh, of course, gaskiya akwai season ɗin da wannan harka tamu ta zinari ko ta dala da euro da pounds, akwai season ɗin da an kafi kawo su, akwai season ɗin da kuma an kafi zuwa neman su.
Kamar wane season? Kamar yanzu nan lokacin da muke ciki, a yanayin hada-hadar kasuwancin yake tafiya?
To gaskiya yanzu wannan lokacin da muke ciki na watan April, gaskiya hada-hadan ta ɗan yi ƙasa saboda mafi yawancin masu tafowa daga waje sun koma, kuma su ne idan suka zo da dalan sometime irin ba lokacin Xmas ba, lokacin Xmas in suka zo ana hada-hada sosai, za ga kowa yana buga-buga, kowa yana harkoki ne. Inda lokacin ne idan kika zo nan ga kilan sai kun jira na zai kai minti 20 ko zuwa 30 kafin ku samu gani na. Mun gane? To.
A ƙarshe ranka wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku.
Ok, to gaskiya a wannan kamfani namu muna mu'amala da mutane iri-iri.
Sunan kamfanin, sunanka.
Ok, to a wannan kamfani namu, once again sunana Hassan Zayanu Gold Trade. Shine sunan kamfaninmu, Hassan Gold Trade. Insha Allah ta'ala a nan Abia State, Aba, a 94 Hospital Road by Mosque, Indiana Plaza, opposite Central Mosque, Aba. To abu na biyu, wannan kamfani namu gaskiya muna mu'amala da mutane yanda ya kamata. Idan mutum ya zo zai sai da kaya, za a tarbe shi hannu biyu. Abin da ya kawo da shi, idan kasuwa ne a saya, idan ba kasuwa ne ba a nuna mai wannan abin ba kasuwa ne ba, kuma shi natsu a cikin farin ciki yana jin daɗin komowa. Sannan kuma abu na biyu, duk wanda aka zo da shi nan wurin, idan maybe wani ne ya zo da shi, to zai ji daɗin komowa da kanshi saboda yanayin yadda ake mu'amala da mutane a nan wurin, ake treating ɗin customers, za a mutunta su, a ba su daraja wadda ta kamata, kuma a yi value ɗin abin da suka zo da shi komai ƙanƙantarsa. Insha Allah ta'ala.
Wannan kamfani Muna harkar canji ne da saye da gwalagwalai ko?
Eh, insha Allah kuma wannan wurin muna harkar canji ne kawai, mu saya mu sayar, sannan a saya gold kuma a sayar da zinari shi ma.
To ko za ka faɗi lambar waya ga ko da wani
Insha Allah ta'ala ina da lambobin waya kamar haka waɗanda suka fi zama popular a wannan kamfani, idan ka kira za a karɓa maka kai tsaye. Kamar muna da 080 34 60 89 11, sannan kuma muna da 090 69 37 08 67. Okay, yeah. Okay.
Your name and the company.
Okay, my name is Hassan Zayanu Bigani, and my company name is Hassan Zayanu Gold Trade, established 2017. And then we are here for selling and buying of foreign currency, and then gold and silver measurement. So then, and then we are here to, we base at 94 Hospital Road by Mox, Aba, Abia State.
Phone number.
Okay, my phone number is 090 67 090 69 37 0867, and then another phone number is 080 34 60 8911.
In Igbo a taƙaice.
Mba, anamano.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma chairman na wannan kamfani mai albarka, Hassan Zayyani Gold Trade, inda suke dealing na hada-hadar harkar gold kowane iri, 21 karat, 18 karat,
Ah,
14 karat, 9 karat, and then Etc.
da sauransu.
Yeah.
Insha Allah in dai an zo wannan kamfani za ka sami nau'in gwalagwal ɗin da kake so, kuma ko da kawowa kai za a siya, za a tarbe ka cikin aminci da kwanciyar hankali. Sai ka zo dai za ka tabbatar da abin da ake faɗa maka.
Masu buƙatar canjin kuɗi ko
Sannan ga masu buƙatar canjin kuɗi, kowane irin nau'in canji, insha Allah in dai ka zo kamfanin nan kukan ka ya ƙare. Mun gode, muna maraba da ku.
Mun gode sosai. Sannan ku da zuwa.
Wanda.